Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu ayunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa, muna ma kowa barka da yau, barkanmu da kasancewa a wannan rana mai tarin albarka, Aljuma'a ta babbar rana. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi a tun daga lambar farko har zuwa ta ƙarshe. Da fatan ibadun da za mu yi Allah shi karɓa mamu, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya saukar da alkhairatu a gare mu, alfarmar sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kamar yadda aka sani, yau goron juma'ar mu abin da zai kasance sirri ne na mallaka insha Allah, kuma sai a mai da hankali a saurari bayanin da aka ce a cikin wannan sirri na mallaka. To insha Allah in ka aikata wannan sirri kamar yadda ainihin za mu yi bayani, to insha Allahu an samu mallaka, ka mallaki abin da kake so ka mallaka, ko ubangidanka ne ko yaronka ne insha Allahu. Saboda haka ‘yan uwa a rinƙa sauraron bayani insha Allahu. In dai ana sauraron bayani to ba za a samu matsala ba. Saboda haka ‘yan uwa, yadda za a aikata wannan sirri, za ka rubuta wannan sirri kamar yadda aka gani, afa gaira dinillahi tabgunaha wajen gashi har zuwa ƙarshen ayar, sai ka rubuta ya Allahu. Sai ka rubuta shi ma wannan hatimi da ka gani insha Allahu za ka rubuta shi ƙafa ɗaya. Ita kuma wannan afa gaira dinillahi, ita kuma za ka ƙara rubuta ta a ƙasan hatimin. To insha Allahu a tsakiyar hatimin nan inda ba a yi rubutu ba, za ka ga ainihin akwai ƙarin bayani. To insha Allahu a nan za ka diba, za ka ga ƙarin bayanin da ake buƙata. To sunanka ne za ka sa a sama, sunan wanda za ka mallaka a ƙasa. Idan ka sa sunanka a sama, sunan wanda za ka mallaka a ƙasa, to insha Allahu sai ka ainihin samu a sabuwar ƙwarya. Ko mun ƙanƙantar ta sabuwar ƙwarya ciki ake so a wanke wannan rubutu. To insha Allahu kar a mance, kullum muna ƙara faɗin waɗannan itace ya kamata a ce duk mai magana farin jini ko mallaka ko soyayya yana aiki da waɗannan itace. Muna magana bi ta zaizai nonon kurciya, bi ta zaizai nonon kurciya, farin gamo, farar biya rana. To daga cikin waɗannan duk wanda aka samu aka zuba a cikin wannan rubutu ya yi ko roman fada. To insha Allah in za ka sha sai ka ambaci sunan ainihin wanda kake so ɗin sau uku. Sau uku za ka ambaci sunan wanda kake so a duk lokacin da za ka sha wannan rubutu. To wannan sirri ‘yan uwa ana yin shi ne kwana 7. Insha Allahu kafin ma a ida cika adadin sirrin buƙata za ta biya, amma ko da buƙata ta biya a ida cika wannan kwana 7 sai a samu ainihin cika sirrin insha Allahu ta'ala. A ‘yan uwa a kula sosai kuma a rinƙa haƙuri game da tambayoyin da wasu ke ta rubutuwa suna aikowa. To insha Allahu dai muna iya bakin ƙoƙarinmu kuma Allah shaida ne kuma shaida ne. To saboda dai ƙarancin lokaci mukan taƙaita wannan bayani a nan. Mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jumu'atu mubarak.